'Yan magana suna cewa idan da ranka zaka sha kallo. Wani abin mamaki da yake yawo a cikin irin kwanakin nan da muke ciki, sai ka ga wani ya hakimce ya zauna a kujera yana cewa ni ba zan yi wa ƙasar Iran addu'a ba, ni ba zan goyi bayan ƙasar Iran ba, domin 'yan Shi'a kafirai ne, 'yan Shi'a mushrikai ne, da maganganu makamantan haka. Sai zauna ya ta nuna cewa shi ba zai goyi bayan Iran ba, kai ba zai yi wa ƙasar Iran addu'a ba, kai ka ce wani shi hamshakin wani riƙaƙƙen ƙasaitaccen wali ne, ta yadda da ya ɗaga hannu ya ce Allah ka taimaki ƙasar Iran, kawai sai Allah ya taimaki ƙasar Iran, ko da ya ce Allah ka rusa ƙasar Iran, sai Allah ya rusa ƙasar Iran. To me wannan magana ya sani, ko da addu'arsa ko ba addu'arsa, ko ya goyi bayan Iran ko kai ya goyi bayan Iran, matuƙar Iran tana kan gaskiya, idan Allah ya so zai taimaki ƙasar Iran. Ko ya taimaki ƙasar Iran ko bai taimaki ƙasar Iran ba, ko ya goyi bayan ƙasar Iran ko bai goyi bayan ƙasar Iran ba, idan Allah Subhanahu wataala ya ga dama zai taimaki ƙasar Iran ya ba ta nasara, kuma haka muke fata. Ko mun yadda mutum yake goyon bayan ƙasar Iran da yi mata addu'a, in Allah Subhanahu wataala bai kaddara za ta yi nasara ba, ba za ta yi nasara ba. Da haka wannan masu irin magana, duk da ma ƙasar Iran ba ta da buƙatar taimako da addu'o'i irin su, domin su ma su ji da kansu. Abin da muke so mu faɗa cewa shine masu wannan magana su sani ita gaskiya gaskiya ce. In mutum yana tare da gaskiya, to insha Allah a ƙarshen al'amari shi zai yi nasara, kamar yadda muke fata insha Allah ƙasar Iran za ta yi nasara, ko da addu'o'i ko goyon bayan irin waɗannan mutane ko babu goyon bayan irin su, in Allah ya so ƙasar Iran za ta yi nasara a ƙarshen al'amari. Ko masu irin waɗannan maganganu su sani cewa ba fata muke ba da za a yi nasara a yi galaba akan ƙasar Iran, to su sani fa ba ƙasar Iran ba ce kaɗai ta faɗi. Kowace iri aƙida mutum yake bi, kowane irin mashrabi mutum yake koma zuwa gare shi, lallai idan ƙasar Iran ta yi rashin nasara aka yi galaba akan ta, to shi ma tamka an yi galaba akan shi ne. Sannan wannan ƙasashe da yake yi wa wala'i ko yake takama da su, ƙasashen Larabawa, idan ƙasar Iran ta faɗi, 'yan uwansa da suke cikin wannan ƙasashe su ma za su shiga matsala. 'Yan uwansa da yake da awa suna bin aƙida a wannan ƙasashe su ma za su shiga matsala. Kuma sannan aƙidarsa ita ma za ta cutu. Sannan ya sani ko bai sani ba, ƙasar Iran idan ta faɗi, ba fata ake ba, ta cutu, to babu shakka, babu ko kokwanto za ta dawo kan waɗannan ƙasashe da yake takama da su. Dama waɗannan ƙasashe sun fi gidan giza-giza rauni. To duk sanda aka bayan ƙasar Iran, babu shakka waɗannan mutane kansu za ta su dawo, domin dama suna ganin ƙasar Iran ita ce wacce ta tsaya tsayin daka wajen kare wato muradu na musulunci da tsayawa a kyam akan wato a gabansu da hana su cimma manufarsu akan musulmi. To da an kautar da ita, to babu shakka, ba fata muke hakan ya faru ba, ana kautar da ita, to wannan ƙasashe nasu da suke takama da su, su ma bayan su za a gani. Don haka ko ya addu'a ko bai yi addu'a ba, in Allah ya so ƙasar Iran za ta yi nasara. Ko ya goyi bayan ƙasar Iran ko kai ya goyi bayan ƙasar Iran, insha Allah ƙasar Iran za ta yi nasara. A ƙarshe babu abin da za mu ce wa masu irin wannan maganganu sai dai mu ce qul lan yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun.